Maulidin mata ne zalla, da'ira ce Nisa'u Haulur Rasul, matan da suke kewaye da manzon Allah, wanda suka yi a ƙaidul hayati, gani na sarari da manzon Allah. Wannan littafi ne mai zaman kansa wanda aka yi jawabi akan irin mata da suka ba da rayuwarsu ga annabi, wanda ma suka yi aikin da mazaje ma ba su yi ba. An samu a tarihi, ba yanzu ne wai mata suka fara aiki ba. Wanda ya fara baiwa shugaba gudunmawar farko mace ce, mace ce kafin maza. Nana Khadijatul Kubra, Allah ya kara mata yarda. Duk mutumin da ya ba da naira 1 ta riga shi bayarwa. Duk mutumin da ya ba da ransa ta riga bayarwa. Duk mutumin da ya dafa wa musulunci to yana bayanta. Ta riga kowa karɓar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ta zama wani ƙashin baya na tafiya wajen taimakawa addinin musulunci. Allah ya saka mata da alkhairi da dukkan sauran sahabban da suka dafa. Sadaka ta ba da gudunmawa 100% ko mu ce 1000 bisa 1000. Shi yasa ya kamata ga mata su ma su zage dantse. Duk al'amura da yake na duniyanci da mata a ciki kuma da su ake amfani. In 'yan siyasa ne, suna da mata nasu da suke sa musu suna daban-daban, women leaders, women leaders. Dan me? Dan su shiga lungu da sako su isar da saƙonsu, su jawo musu al'umma. Mu ma ashe ba mu laifi ba. Haka ya kamata a ce matayenmu su zage dantse, mu ba su mu kuma gudunmawa da ƙarfin gwiwa, su ma su je su yi ta jawo mata suna nuna musu alfarman manzon Allah. Biki ne kuka shiga, gidan suna ne, wajen wani taro ne, kai ko na siyasa ne, kika ga wata a birkice ko ta complain ɗinta yayi yawa, ta je an yi binne-binne abin shiru, ta je an yi laƙance-laƙance abin shiru, kika ga ta jigata, ki ce Allah sarki baiwar Allah, har yanzu baki samu tsayayye wanda zai roƙa miki Allah ya isar miki ba ne har yanzu? Ai na je malam wani, na je malam wani, turka shi. Ni ina da wani malami da abin nasa wane yankan wuka, wane yankan wuka, da yayi Allah yake yi. Dole za ta taso hankalinta, za ta karkato kai hankalinta ta taro ta jiyo wajenki. Baiwar Allah wace ce? Ta ɗan gaya miki. Shi fan an je gabansa kuma zance ya ƙare. In ya faɗa kawai za a gani, sai an cika. In ya faɗa, ya faɗa ya cika ne. Baya faɗa ko ya ba da laƙani, ai laƙanin ba ga daidai ba. Ku mata ne kun san da hanyar da za ku bi wajen jawo. Sai ta tattaro nutsuwarta, Allah Allah take ta tambaye ki a ina yake, a wane waje yake, ni dai gaya mu. Ki daɗa jaddada mata na yi, na samu riba. Ki gaya mata kin yi, kin samu riba, kin samu abin da ake nema, kin gwada kin gani. Kai alaƙunƙunan ma da kika samu daga wajensa, ko wata kika ba ta gwada ta ne, faɗi za ki ji tana nima kai ni wajensa, nima kai ni wajensa, sai ta nutsu. Ki ce to manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba da laƙanin salati gare shi. Shi kuwa salati ga manzon Allah ya fi duk wani binne-binne da za a yi, ya fi duk wani tofa-tofa da za a yi, ya fi duk wani kurɗa-kurɗa da za a yi. Idan an yi za a ga alkhairi. Duk abin da ya dame ki, ɗauki ayar Ƙur'ani, ɗauki salatin annabi, in Allah ya da ba abin da ba za a gani na alkhairi ba. Ya fi a baki laƙanin aljani, ita jaye-jaye, ke ma ke zama ƙaramar aljana. Da ɗan guntun hankalinki a daɗa raba ki da hankali. Wannan shine laƙani na da'ir. Ma'ana na nufin ku gaya musu annabi shine mafita, shi mai maganin kunji kunji. Nasiha ta gare ku a gurguje don zaman dama naku ne, naku ne, mu ma namu ne, domin da rayukanmu. Duk wacce ta baro gidanta, ta baro da yardar iyayenta ko yardar mijinta. Inda iyaye ne, dole dai uba namiji yana ciki. Inda yardar mazaje ne, namiji dai yana ciki. Sadaka mijin da ya baiwa matarsa dama ita ma ta yi wa annabi alaihi salatu wasallam hidima, shi ma yana da lada. Ko da da ta fito gida ya hau ɗaki ya shiga ya hau gado ya baccinsa ya more, Har ki zo ki koma yana gado yana bacci, yana da lada, kina da lada, domin kin fito cikin yardarsa ne. Ko gaban shugaba kuma aka je, a zahiri haka Annabi yakan tambayi matan: "Kin tabbata baki fito ba ne dan fushin miji?" "Ban fito dan fushin miji ba ya Rasulullahi, dan ƙaunar ka ce ta sani su cikin yardarsa." To sannan Annabi sai saurare ta, ya gaya mata abin da ya kamata. Saboda haka nasiha ta gare ku, ba zancen ɓangaranci. Na san dama shine umda na buɗe da'irar, rashin ɓangaranci. Ba ruwanki da aƙidar da kowa ta ci. Abin da ake so a haɗa a matattara ɗaya ita ce halarar Manzon Allah. Tunda dai an ce nisa'u haula rasul, matan da suke kewaye da manzon Allah, sahabbai kenan, sahabatul kiram, mata ai ba bambanci a cikinsu da 'yar Maka, a cikinsu da 'yar Madina, da 'yar Da'ifa, da 'yar da 'yar da 'yar, amma sun haɗa a ƙarƙashin tutar fiyayyen halitta. Kuma ku zama haka. Sannan ku yi haƙuri da ce ne an ce, ku tsaya akan gaskiya. In dai mumini ne kai, in ji fiyayyen halitta, wallahi ba inda za ka zauna ba haɗa ka da makiyi ba, ba inda za ka rayu ba mai cin dunduniyarka, sai dai ba mumini ba ne kai. In kuwa har kaga komai lafiya kake, ba mai taɓa ka, kana cikin matsala. To na tabbata tun daga gidaje ko unguwanni duk ana haɗuwa da irin wannan, da da'irar Allah da ta ma'aiki da duniya ma duk ana irin wannan. Amma nasiha ta gare ku, kan haka ta fara faruwa a cikin ku, kan haka ta fara faruwa a cikin ku. In kuma ta fara faruwar ma, to ga maganin ta: ku shagaltu da manzon Allah. Dama dan Annabi aka haɗu. Nan ce baki da kirki, ai kin san dama Annabi ne uban masu kirki. Ina kirkin keken an ce ga manzon Allah. Baki da ilimi, ina ilimin ki an ce ga manzon Allah. Baki da kyan hali, ina kyan halin ki an ce ga manzon Allah. Ai dama kwaikwaya miki, kwaikwayar Annabi shi nan zauna lafiya. In kuwa har an ce baki da kirki kina jin haushi, to baki da kirki. Haka Imamu Shafi'i ya ce. Abinda aka aibanta ka da shi, in ba haka kake ba, abin damuwa ba ne gare ka. Kai dai abin da ake buƙata, ka shagaltu da manzon Allah, kuma ku yi wa Annabi hidima tukuru, kuma ku kame kawunan ku duk inda kuke, da matan aure cikin ku da zawarawa cikin ku, to ku nuna ku sunan ku mata. Me mata? Ku kame kanku, ku kiyaye kawunan duk inda za ku yi hulɗa da duk wanda za ku yi hulɗa da shi. To kin san ke mace ce, sunansa shi kuma namiji ne. Sai a yi hulɗa tamkar hulɗar uba da ɗa ko ‘ya da uba, sai a zauna lafiya. Wannan shine hanyar da tafi cancanta. Kuma ku daɗa kutsawa cikin halara. Ba so nake in tsawaita jawabi ba, amma an yi mata da suka dinga ɗaukar takobi suna yaƙi. Sai da faɗi ma fa da ita a Uhud, ai ƙarshen mata kenan ko, da ita a dagar Uhud fa, jinin da yake zuba ita ta tsayar da shi. Sai na Ali yayi yayi, ana ƙoƙarin ya za ita ta yi, ita ta ƙone tabarma, sannan ta yi dabarar da ta yi, sannan fa aka yi, sannan aka tsayar da jinin da yake fita daga cikin shugaba a filin Uhud. Mace ce fa, bai ce ke yata yar gata zauna a gida ba, a'a, da ita aka fita, da ita aka yi wa Annabi hidima. Duk wannan ɗaukakar da kwaji Allah ya bata, ba haka kawai aka bata kawai ba. In ma haka kawai ne ta isa a bata, amma wallahi ta yi aiki. Duk 'ya'yan fiyayyen halitta ba a samu matar, ba a samu 'yar da ta yi wa Annabi aikin da sai da Fatima ta yi ba. Ga ita, ita ce ta shida a mata, amma ta bai wa ma'aikin Allah gudunmawa 100%, ko in ce miliyan bisa miliyan. Ta dafa wa musulunci dafawa ta yankan shakku. Dama da'irar farko mahaifiyarta ce, da'irar farko mahaifiyarta ce na Khadijatul Kubra. Su ne suka fara karɓar addini a hannun manzon Allah tun gabanin a ce musulunta, ita ta karɓi addinin musulunci, ta musulunta, saboda ta ga al'ajabin Annabi tun gabanin bayyanar musulunci. Ta ɗau dukiyarta ta baiwa manzon Allah, ta ɗau kanta ta bashi, ta ɗau duk abin da damanta ta mallaka ta bashi. Gidanta da ke ta gina kanta ita kanta, ta ware ɓangaren manzon Allah, waje ne ta bayar ƙato, ta ce wannan wajen na Annabi ne, ya Rasulullahi, wannan wajen naka ne, kai da baƙinka da za su dinga zuwar maka, ka dinga saukar su a nan. Ta ware ɗakin kasuwancinta, nan kuma a nan zan dinga kasuwanci.
Wajen ibadar ma'aiki shi ma ɗakin daban ta ware, nan ne ɗakin ibadar ka ya Rasulullah, inda za ka zauna ka bauta wa Ubangiji, gashi nan na gina maka. Inda kuma za mu tare ni da kai ga wajen, kuma a GRA a kusa da Ka'aba wajen yake, wanda yanzu haka harami ya haɗe shi, yana cikin harami, yana cikin masallacin Maka. Amma a da tun wajen yana tsada ita ce ta yi wannan aiki. Ke yanzu ba za ki gan shi a sarari ba, ta ya za ki yi masa hidima ta irin wannan aikin? Kuma ku ta jawo 'ya'yanku, 'ya'yanku ku ta jawo su, kar ku damu. Kin ji ɗanki ne wa annabi hidima, ai maula take yi da shi. Ai maular wajen sidi balarabe ake, ba sidi baki ba, sidi fari. Ba wajen ɗan tasha ake maular ba, wajen uban masu arziki ake. Falillahi alhamdu. Ai wasu da 'ya'yansu suke ɗauka su tafi don yi wani kamfen. Yau ke kuma sai kika zaro ɗanki, sai kika kai shi wa annabi kamfen, yawa annabi kirari. In baki koya masa san annabi ba, san wa zaki koya masa? Ku daina damuwa da irin wannan. In ka san akan gaskiya ne, ina ruwanka? Ke dai ki ƙoƙari ki dinga haɗawa da makaranta kina kai shi. Kar dan ya iya yaban annabi ko ya iya kirari ga annabi a ce ya zama sayyadi, ya zama malam, ba zuwa makaranta. A'a, in an koma a ci gaba da zuwa makaranta. So muke su taso, aikin da muke kai su zo su ninka. Alƙur'ani ya zama darma kirazansu, salatin annabi ya tabbata cikin ruhin, yaban annabi ya tsaga ɓargon, duk abin da ya shafi shugaba ya zamto su ne a gaba. Mu mu zama muna gaba lokacinmu, su ma su zama a lokacin suna gaba a wajen yi wa annabi hidima. Wannan shine abin da ake so. Domin ku mata Allah ya yi muku baiwar da bai mu maza ba. Da yawa mace duk aikin alkhairi Allah ya sani, mu ma mun gasgata, ku kun fi jawo ƴaƴanku ku tafi. Ku mata kun fi maza jawo ƴaƴa. Wani uban ko masallaci za shi ba lallai ya ja ɗansa ba, ba lailai ya jawo ɗansa ya tafi ba. Amma ku mata Allah ya taimake ku da irin wannan. Saboda haka ina nasiha gare ku, ban yi zaton zan yi waɗannan mintunan ba ma wallahi, amma kuma ikon Allah da na zauna sai na ga a yanda kuka nutsu ya cancantu na haka. Kuma ga ku alhamdulillah a nutse. Duk wanda ya zo nan ya san taron gidan nubuwa da risala ake, kuma da girmamawa. Ina ji ita kanta mai gabatarwa, duk wanda ta tashi za ta gabatar sai ta ce sayyida ko malama. Wannan takarimi ne, girmamawa ce. Haka ɗabi'ar ma'aikin Allah take, girmama mutum. Ko ɗanka ne to girmama shi, haka ake so. Haka annabi alaihi salatu wasalam halinsa yake nan da ƴaƴaye da iyayensu, amma da kakanni muna tare da su anan. Amma duk wanda aka girmama ta, girmama tan an yi ne dan annabi. Wannan shine abin da ya kamata ku tabbato akai, kuma ku ƙara himma. Ina kiran ku, ku daɗa riƙe annabi da kyau, ku ƙara ƙoƙari, kuma ina kira ku haɗa kanku da da'ira kaza da da'ira kaza, duk ɗaya ce, duk ɗaya ce. Annabi aka nufa. Ba ruwanki da binciken laifin wata, ba ruwanki kar a ka miki gulmar wata da'ira, ke kuma kakke kai gulmar wata da'ira. Wannan shi ya kamata ku daɗa riƙa. Allah ya daɗa dafa muku, Allah ya daɗa dafa muku, Allah ya daɗa kare mana ku. Yanda kuka yi wannan haɗuwa irin haka, Allah ya sa wata ran mu kwashe ku sai gaban annabi. A ce irin wannan majalisi da mun yi wa sayyada, sai kuma mu ce mu je Madina mu gode wa baban sayyada. Ya muka gamma a Madina wai? Allahu akbar. A budiri kenan. Ga mu ga shugaban halitta. Allah ya mana wannan baiwa. Wayo kai, to ya za'i? Allah ya kaddara haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Irin yanda ku gan kuɗin nan kun yi anko, an sa hijabai ko tufafi iri ɗaya, haka mata suke a gaban manzon Allah. Haka suke jeruwa ‘yan garuruwa daban-daban a taru irin haka, irin haka, abu layi layi bayan layi, ana ta miƙa wa annabi sallama, ana ta miƙa wa ma'aiki gaisuwa. A ce wata ran ku ne muka kwasa, a ce ga mugashin baki nan shine wajen shugaban halitta, ku tsaya daga nan, ga koriyar kubba nan, ku yi ta sallama yana jiyowa. In an yi haka mu ce ga wajen sayyada Batula nan kuma, nana uwar alkhairai, ga nana uwar tagwaye, a yi ta mata sallama, salamullahi alaiki ya faɗi ma Batula. Allah ya kaddara haka. Wanda suke da aure a cikin ku, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya dada kyautace alakar su da mazan su. Waɗanda ba su da auren, Allah ya zaba musu nagari. Wanda suke da nasu ba yanda za a yi ne, Allah ya kayan da za a yi.
Shugaban da'ira da duk larurar da ake ciki, Allah ya ɗauki, da sauran yan uwa da suke fama da larura a jikinsu, Allah ya sani dukka. Allah ya ɗauke mana duk cutar da take damu dan albarkacin fiyayyen halitta. Allah ya ba mu tsarkakakkiyar ƙauna tsakaninmu da manzon Allah. Wanda suka zo suka tafi, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda za su zo nan gaba su ma, Allah ya zo mana da su da alkhairi. Allah ya sa kuma a taru a rabu cikin alkhairi baki ɗaya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehunan mu da iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.